Da farko ina son yi muku lale da maraba zuwa wannan taro mai tarin albarka na Public Enlightenment Movement Phase 3 na nuna aikace-aikace da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi a arewacin Najeriya. Dalilin wannan taron shine domin mu nuna wa al'ummar mu ta arewacin Najeriya irin aikace-aikacen da shugaban ƙasa yake yi, domin al'ummar mu su gani a ƙasa. To wannan aikace-aikace da muka ɗauki gaɓarar yi, ga su nan mun ci gaba da gabatar da su, kuma insha Allahu za mu ci gaba da gabatar da su. Akwai aikace-aikace da dama wanda kuka gama kalla. Akwai Federal Medical Center da ke Kumo a jihar Gombe. Akwai titi daga you know, daga Nasarawa zuwa har Abuja. Akwai aikace-aikace da dama, akwai aikin ruwa, akwai titi da ya tashi tun daga Gembu har zuwa bodar Kamaru, da aikace-aikace da dama waɗanda muka nuna domin al'umma su gani kuma su tabbatar da abubuwan da ake musu. Dalilin yin wannan shine al'umma su ga abin da ake musu kuma su yi godiya kuma su samu damar ƙara nema. Kamar yadda na sha faɗa sau da dama, waɗannan ayyukan da muke nuna ba wai suna nuna cewar a'a, ba za mu nemi ƙari ba a matsayin mu na 'yan arewa. Amma inda ake yi mu gode kuma mu nemi ƙari a bisa abin da ake mana. Wannan zai ƙara nuna dattakun mu kuma zai ƙara nuna cewar lalle da lalle muna godiya inda aka yi mana kuma muna ƙara nema a matsayin mu na waɗanda suke buƙatar ƙari. So a wannan gaɓar nake son ƙara godewa gidajen jaridu da 'yan bloggers da 'yan mutanenmu, 'yan uwa 'yan Kannywood da raguwar al'umma da muka gayyata wanda suka halarci wannan taro. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.